Bidiyon mu na yau, dan uwa, bidiyo ne mai matukar muhimmanci saboda zai nuna maka hanyar da zaka sa wayarka ta ringa karanta ma duk wani sako da aka turo maka na WhatsApp ba tare da ka karanta da kanka ba. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin ne na ku Hamza Salisu. Wannan shine account ɗina na Instagram ga wanda ke buƙatar ya bibiye ni a can. Yan uwa, kamar yadda na faɗa a farkon bidiyon nan, wannan bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci saboda zai nuna maka hanyar da zaka sa wayarka ta ringa karanta maka duk wani sako da ya zo wayarka. Misali in saƙon WhatsApp ne, in na Messenger ne, in na Twitter ne, in na Instagram ne, kowane sako ne in dai zai shigo wayarka, ita kuma wayar taka za ta karanta ma. Da haka na tabbatar da wannan bidiyon zai amfani mutane sosai. Kuma wani abun burgewa a wannan bidiyon shine zaka iya jona wayarka da motarka ta yadda ko da ka manta baka rufe motarka ba, wayar taka za ta tuna ma ta ce wane baka rufe motarka ba, ka bar ta a buɗe, ta yadda zaka dawo ka rufe ta. Kaga wannan ma kadai ba ƙaramin amfani ba ne. Da haka ba tare da na matsa da bayani ba, dan uwa, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel ɗin ta mutum Baraki TV, ko kuma ka manta baka danna wannan kalmar ba, ma'ana subscribe, dan taimaka ka danna mana ita. Bayan ka danna sai ka danna alamar ƙararrawa tun da mun ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. In wannan bidiyon da nake gabatar ma a daidai wannan lokacin ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar liking domin ya yaɗa wa mutane da yawa a kalla, mutane da yawa su amfana su ma. Da farko kafin na nuna maka ya za ka sa waya ka taimaka wannan aikin, dole za ka ɗauko wani application a Play Store mai suna Audify Notification Reader. Za ka gan shi yan binsa duka 15 ce, ba shi da nauyi, kuma sama da mutum 500,000 sun ɗauko shi. Da haka za ka iya ɗauko shi a Play Store a sauƙaƙe. In kuma baka ɗauko shi a Play Store ba, zan ajiye maka link ɗin da za ka ɗauko shi a ƙarshen bidiyon nan, zan nuna maka ya za a ka je ka ɗauko shi. Da haka yanzu mu je mu fara bayanin wannan application ɗin kai tsaye. Da farko dan uwa, bayan ka yi installing ɗinsa, in misali ka shiga Play Store ka yi searching ɗinsa, za ka same shi. In kuma baka fita Play Store ba, a ƙarshen wannan bidiyon kamar yadda na faɗa zan nuna maka hanyar da za ka bi ka ɗauko shi. Da haka kawai za ka zo ka buɗe shi bayan ka yi installing ɗin shi. Kamar yadda kuke kallo, bayan ka buɗe shi zai kawo maka wannan fuskar haka, zai zo ya ce ka ba shi dama, sai ka zo ka danna nan. Kamar yadda kuke kallo, sai ka zo ka danna nan OK. Bayan ka danna OK zai kawo ka wannan fuskar, sai ka zo ka buɗe shi haka, ka ba shi allow nan, shine yanzu ka ba shi dama. In ka zo haka sai ka zo ka danna nan kamar yadda kuke kallo, nan ma misali ka ba shi dama, nan ka danna haka, nan ma ka danna, nan ma ka danna. To shikenan yanzu ka ba wannan application ɗin isasshiyar dama. Yanzu amma zai fara nuna maka ɗan hanyoyin da za ka yi aiki da shi. Zai koya maka abubuwa yanzu a taƙaice. Kana karanta misali haka, kana dannawa, yanzu kana gani haka, nan ma misali ina danna. Ni tun da na karanta na san shi kuma duk zan muku bayanin shi, don haka nake dannawa. Amma kai misali yanzu in ka zo zaka iya tsaya ka karanta saboda watakila ka iya karuwa, watakila ma ban yi bayanin wani abun ba, kai kuma zaka iya samun shi a nan. Saboda in mutum ya ce zai yi bayanin komai a nan duka bidiyon zai yi tsayi sosai. Kawai nan yanzu mu danna nan. Kamar yadda kuke kallo yanzu ya gama yi min bayanin komai da komai. Yanzu kamar yadda kuke kallo a nan farko gashi mun ce wannan in misali mun sa headphone zai yi ƙara, zai mana, in kuma nan speaker ce shi ma zai wannan duk mun kunna. In kana so misali ka zaɓi application ɗin da za su yi maka wannan aikin, kamar mu yadda muka faɗa na WhatsApp da kuma Messenger da wasu abubuwa makamancin wannan, ko za ka zo nan ka danna nan. Da ka danna nan, to nan duk wani installing application da kake da shi duk zai buɗe shi. Misali duk wani application da yake installing in dai baya cikin freezer zai kasance a nan. Kun gani ga GB WhatsApp ɗina, ga YouTube Studio, har Messenger ma, ga komai wanda duk ga su nan duk za ka gani. Duk wanda ya turo min sako yanzu zai yi ƙara, zai faɗa min wane ne ya turo min, kuma zai misali faɗa min me wanan ya turo. Don haka komai zan nuna muku kuma komai za mu yi a aikace. Kai tsaye da farko za ka zo ka danna nan gurin setting.
Kamar yadda kuke kallo, bayan ka danna shi, nan za ka ga duk wasu tsarika ne wanda za ka iya sa wannan application ya ma. Nan za ka iya cewa in misali tana caji gayyayi wannan aikin, in ka kunna nan kenan. Nan kuma devices, za ka iya sa misali headphone, misali ka sa wannan, ka sa wannan, in kana da su iri-iri. Wannan kuma gurin schedule, za ka iya sa lokacin aikinka, daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza shine wannan application din zai ringa karantawa. Misali lokacin da kake aiki, kaga baka da damar da zaka ɗau wayarka ka ringa duba sakonninka na WhatsApp, da haka zaka iya sa shi ya ringa biya ma wannan. Da haka nan zaka zo gurin themes, zaka iya canza duk theme din da kake so wannan application din. Misali yanzu night, zan iya sa shi haka, kun ga yanzu ya kasance baki. Zan iya kuma bai da shi fari, amma yanzu tunda ni da daddare nake bidiyon nan, khalas, yanzu wannan yamma. Zaka iya zuwa nan ka zaɓi yare, misali kamar yadda kuke kallo, in ka danna nan language, zaka zo ka misali ka ce use system language. Zaka iya zuwa nan ka zaɓi duk wani yare da kake so. Misali mu zo mu duba, ba mu samu Hausa ba, amma dai sun ce min yanzu ban ba Hausa a nan. Amma abin da za mu yi shine za mu bar wannan use system language, za mu bar. Misali in wayarka tana Hausa, to kawai da Hausa za ta ringa karanta ma, ba ruwanka. Misali yanzu duk wanda ya turo ma sako da Hausa, kawai da Hausa zai karanta ma. Da haka kawai ka bar wannan tsabin, shikenan. Haka kai tsaye kafin mu fara gwada shi, in ka jawo nan gurin wannan ɗinka, ka tabbatar da ka ga application ɗin. Ka ga yanzu nan ga wani abu an sa Audify, gashi nan an ce enable speaker. Gashi nan yanzu speaker tana kunne, duk wanda ya turo maka sako zaka sani. To don haka yanzu za mu gwada, mu shiga WhatsApp mu gwada, za ku tabbatar da abin da nake faɗa muku.
WhatsApp Business says +227 92 46 43 67. Mic voice message 121. WhatsApp Business says Mubaraki TV. Hamza Yakake.
Ok yan uwa, kamar yadda kuke ji yanzu, gashi nan yanzu an turo min sako kuma kun ji yadda ta faɗa min, amma wayar tawa tana Turanci, shi yasa ba ta yi min da Hausa ba. Amma yanzu misali in ka shigo WhatsApp din naka, zaka tabbatar da abin da kake faɗa. Misali yanzu da zan maimaita abin da ta faɗa, za ku ga ta ce min Mubaraki TV ya ce Hamza ya kake. Da haka yanzu tsana je na ƙara turo sako ta yadda za ku ji abin sosai.
WhatsApp Business says +227 92 46 43 67. Mic voice message 121.
Kun ji kamar yadda kuka ji, duk wanda ya turo maka sako kai tsaye kawai za su faɗa maka. To yanzu mu mun gwada WhatsApp ne, da haka za ka iya gwada kowane abu ne, misali ko da Messenger ne ko Instagram, kowanne ne. Da haka yanzu tsana gwada mana Messenger don ku tabbatar da abin da nake faɗa.
Messenger says Mubarak Musa Bulangu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Messenger says Mubarak Musa Bulangu. I hope you are doing well.
Kamar yadda kuka gani yan uwa, gashi yanzu an turo min sako a Messenger, kuma gashi ta karanta min, ta ce Mubarak Musa Bulangu ya turo min sako, assalamu alaikum wa rahmatullah, how are you, I hope you are doing well. Gashi nan yanzu wannan saƙon gashi nan ya turo min, kuma gashi nan ta karanta muku a kunnuwan ku kuma kun ji. Da haka na tabbatar da wannan application din za ku ji daɗin amfani da shi. Ga wanda yake buƙatar ya ɗauko wannan application din, zai bi wannan hanyar ce. Dan uwa, yadda za ka ɗauko wannan application din ta link din da za mu ajiye maka a ƙasan wannan bidiyon shine kamar haka. Bayan ka danna link din, zai kawo ka wani feji kamar haka. Bayan ya kawo ka, kawai abin da za ka yi, za ka ga rubutu. To rubutun da ka gani, wannan rubutun duk zai yi maka bayani ne akan wannan bidiyon da ka kalla. Don haka kai kuma ka kalli bidiyon, baka da buƙatar ka biya wannan bayanin, amma in ka biya watakila za ka iya ƙaruwa da wani abu wanda ba mu bayanin sa a cikin bidiyon ba. Kai tsaye za ka jawo haka, misali in ka jawo ƙasa, za ka ga wani guri kamar haka, za ku ga an rubuta wannan shine link ɗin, danna nan. To kun ga wannan gurin da aka sa danna nan, za ku gan shi da ɗan alama kore. Kawai kana danna shi zai kai ka ka je ka ɗauko application ɗin a sauƙaƙe ba tare da ka sami wata matsala. Ok yan uwa, duka duka annan bidiyon namu zai da sa'aya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar liking, domin hakan kullum muna faɗa yana ƙara ba mu ƙarfin gwiwa, kuma bidiyon yana ƙara yaɗarwa mutane domin su ma su kalla su amfana. Da wannan nake ce muku wassalamu alaikum.